Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Gaskiya sun daɗa tayar da wani shi'uri. Akwai magana da ya faɗa guda biyu kama na farko maganan kwaɗayi. Wallahi kwaɗayi shi ya halakar da mu. Malam, yana gidana lokacin da ya zaɓe na 2011. Abin da aka yi min ta yi naira miliyan 200. In ba da akawun ɗina in saka, Allah shi ne shaida. Na kira ɗalibi na, na ce ka zama shaida. Ya ce wannan kuɗi kan menene? Aka ce ina so in goyi bayan tafiyan da ake ne kawai. Miliyan 200. Na ce to Allah ya sau.
Kwaɗayi ne ya halakar da mu. Allah sarki Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya bayyana wa Sheikh Sani Yahaya Jingir an taɓa kawo masa naira miliyan 200 har gida bai karɓa ba. Ya kuma bayyana masa hakan ne a wata ziyarar da ya kai masa. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani bidiyo da ya sake karaɗe shafukan sada zumunta bayan shekaru aru-aru. To yanzu an tuna da shi kuma an sake dawo da shi midiya. Musamman yanzu halin da ake ciki na gabatowar zaɓen shekarar 2027 kan matsalar da ke damun mu, inda 'yan siyasarmu ba sa taɓa taɓuka mana abin arziki ɗaya. Idan suka ci zaɓe sai su manta da wahalar da talaka ya sha a kansu na zaɓe. Amma talaka yana fama da rashin tsaro da tsadar rayuwa, sun gaza kawo masa ƙarshen ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Sai zaɓe ya zo su sake waiwayar malamai da 'yan dangwale da masu faɗa aji da kuɗaɗe domin su sake zaɓar su. Inda a cikin bidiyon nan da za mu kawo muku na ziyarar da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya ɗaba kai wa Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya bayyana masa cewa kwaɗayi shine abin da ya kassara mu, don a shekarar 2011 an kawo min tayin na ba da akawunt ɗina a saka min naira miliyan 200 na goyi baya na ƙi. Wannan ziyarar dai da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya kai wa Sheikh Sani Yahaya Jingir ƙafa da ƙafa ta biyo bayan abin da ya faru ne a garin na Bauchi game da jifan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin da wasu ke yi da cewar shi ɗan Boko Haram ne. Bayan kuma mutane sun manta da cewar shi ne mutum na farko da ya fara muƙabala da Muhammad Yusuf kai tsaye suka yi muƙabala da shi. Inda malamai da dama sun so su kashe wannan wutar da mutane suke jifan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin da cewa lalle yana da hannu a cikin 'yan Boko Haram. Wanda ba kowa ne ya kawo ƙarshen wannan zancen ba sai Sheikh Sani Yahaya Jingir, inda shi ya kau da wannan fitinar da take nema ta tashi a garin na Bauchi a wancan lokacin. Dan da kansa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya bayyana haka a bainar jama'a a gaban kuma Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin. Ga kuma jawabin nasa, ku saurara.
A'a malam, a'a malam, ni ne dan miƙe, ne dan miƙe.
Allah wanda zai ɗau hoto ya nemi izini.
Yawa, ne izini, gaskiya ne. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Assalamu alaikum ya musulmi. Wallahi farin cikin da nake da shi yau ba dai musultu ba, musamman da na tsaya a gaban malam a bisa yan uwantaka da ta haɗa mu da kuma alaƙa ta karantarwa. Malam, ina ganin kamar shekara 10 da suka wuce mun tsaya da kai a jikin wani Darut Tauhid a Makka, da ni da Suleiman na wadda ke Almuntada. Mun daɗe ina jin muna tattauna kan matsalolin da musulmi suke da shi a duniya. Na san nace ta ko malam kila ko zai manta, lokacin ina jami'ar Islamiyya ma ta Madina. To alhamdulillah, Allah ya bar mana zumunci. Kafin na dan faɗi abin da zan faɗa, ina son shi malam akwai baiwa da Allah ya masa wadda ba ganin idanu ba, tsakani da Allah. Wannan baiwa malamanmu sun yi ƙoƙarin wannan baiwan ta faɗa kansu, ba ta faɗa ba. Abinda na ɗauka wannan, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi malamin mu, An yi ƙoƙarin wannan falala ta faɗa hannunsa, ba ta faɗa ba. Malam, wurinka ta faɗa. Wannan falala ita ce a lokacin da aka samu saɓani tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, jami'ar mu ta Islamiyya ta turo manya-manyan malamanmu akan a samu sulhu. Wallahi suka yi abin ya gagara. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yayi abin ya gagara. Sai ga cikin sauƙi da kaje Bauchi ta'aziyya, a cikin sauƙi abu ya faɗo a hannunka. Malam, ka gode ma Allah. Ka gode ma Allah. Ba ƙaramin musiba ba ne saɓani tsakanin musulmi. Imam Malik ya ce al-khilafu kulluhu shar. Abdullahi Mas'ud ya ce al-khilafu kulluhu shar. Abdullahi Mas'ud yana tafiya akan cewa Amina bai kamata a yi ƙasar ba. Yana tafiya kan cewa ya yi kasaru. Amma Khalifa Usman bin Affan sai cika sallah a wurin Amina. Amma an tafi Usman bin Affan, Abdullahi Mas'ud ce to gashi da muka aka zo sallah, ka bi khalifa kun yi sallah, amma shi ya cika sallah, kai kuma dama kana ba da mutunci a yi ƙasar a wannan guri. Buɗan bakin sai ce alkhilafu kulluhu shar, saɓani dukkan su sharri ne. Dalilin yasa na bi shi, in ban bi shi ba na koma gefe, za su ɓangare su bi su ɓangare wancan, kaga an samu rabuwan kan jama'a. To saboda haɗuwan kan jama'a na bar ra'ayina na dawo kansa. To da nan saɓani sharri. Wannan aiki da kai haɗa kan wannan tawaga guda biyu masu ƙarfi, Allah ya saka maka da alheri. Kowace tafiya akwai jarrabawa a ciki, sai gashi muka samu labari wata jarrabawa ta taso, an kuma ɗan sake samun gargada. Wannan gargada Allah ya kawo da ita. Allah ya haɗa kan musulmi. Wallahi matsalar mu yanzu a duniya ba ta kafirai ba ne, ba ta ɗan bidi'a ba ne. Babban matsalan da ahli suna da su haɗa kansu, Allah zai mana maganin waɗannan. To matsalar take faruwa a cikin mu shi yasa suke samu dama suke mana abubuwan da suka ga dama. A kai mu wancan hari, a kai mu wancan hari, a kai mu wancan hari. Kuma duk mai niyyar barna sai shigo ƙarƙashin sunna, ya fake da ita, ya yaɗa barnarsa. Allah ga wata malam, kafin wannan matsala ta Boko Haram ta taso, shekara 2 na yi, Allah shaida ne, mutanen Bauchi shaida ne, ina magana akan matsalar nan kamar ilhamu aka yi mun, nace in matsalar nan ta taso za ta shiga gidan kowa. Lokacin gwamnati kamar za ta bani haɗin kai, ban samu haɗin kai ba, na ci gaba. Wallahi sai da na tafi na tafi Maiduguri, na je gidan Muhammad Yusuf, ni da shi sai Allah shi ne shaida. Ne masa nasiha, na ce hanyar nan da kake tafiya za ka kona mu, za ka kona ƙasar nan. Ya ce ya ɗauki nasiha. Ya zo wuri na a Bauchi, muka zauna da gani sai shi sai Allah, ya sake masa nasiha. Bayan haka kai sai da ta kai ma matasa almajiranmu da suka rungumi wannan tafiyar, sai suka ce malam mafi sauƙi shine yi muƙabala. Mu muna ganin tafi nasihar da kai wa malam kamar bai ɗauka ba. Mun kuka zauna abin da yake gaya mana daban, abin da kuka tattauna da shi daban, ku yi muƙabala. Na gayyato shi muka zama wace akwai kasa ɗin tun safe da muka yi hadare wannan muƙabala ta kafin a kashe shi. Yau sai gashi abin da na faɗa ɗaya bayan ɗaya, wannan wuta da wanda ma ba 'yan Boko Haram sun zo sun ga karkashi ana ta kashe mutane. Jiya nan ina zaune sai wani aboki na buga daga Fatas kuma ya ce malam wallahi yanzu nan an sa bom manya-manya masu ƙarfi a Fatas kuma ana bin gidanmu kuma ana saka mana tiya ga tsayin sanda suke mana haka. Sai gashi da safe ana faɗa cewa wannan bom ɗaya ma a masallaci aka saka, yana wucewa ne a mota ma ya jefa. Anya ni ba na jin ni abun ya fi ƙarfin tuna ce musulmi ya jefa bom a masallaci yana wucewa a mota. Ni abun ya fi ƙarfin tunani na gaskiya wannan. Akwai waɗanda dai suka shiga suke so su yi wa musulunci da musulmai illa, amma sun samu ƙofa ne ta hannun ɗan uwanmu musulmi. Sai sa huɗuban da na yi a masallacin Idi bana, wanda ni ban taɓa ganin jama'a irin wannan ba. Huɗuban da na yi, kira da na yi, da Hausa na yi, na ce sarakunanmu na ƙasar nan gaba ɗayansu su haɗa kai. Duk wani tsohon janar musulmi a haɗa kai da shi, duk wani tsohon babban ɗan sanda a haɗa kai da shi, duk wani babban malami a haɗa kai da shi, a ɗunguma a wajen shugaban ƙasa. Wannan fitina a ce masa ta isa. Don mu ake cutarwa arewa, talauci ya yi yawa arewa, musiba ta yi yawa arewa, tashin hankali ya yi arewa. Su suna zaune lafiya, mu ana ta kashe mu. Wallahi ran Allah ya ga wata malam, wani kisan da ake ba a faɗa.
Ba a faɗa ko gani. Almajiran mu su suke gaya mana suke cikin aikin nan, 'yan sanda da sojoji. An mana illa ba kaɗan ba. Wannan guguwa take tasowa, in ba mun tashi mun yi maganin sa, mun nemo haƙƙin mu ba, to wallahi za ta kai mu ma muna gudun hijira, wanda muna ganin ga su 'yan uwan mu suna Nijar, wasu suna Chad, suna Kamaru, matalautan ƙasa da ba su kai mu arziki ba, yau 'yan Najeriya can suke gudu. To mu ma sai ta kai mu ma muna gudu. Wannan abu dole mu tashi da koyin mu da kwarkwata mu, kowa da kowa, mu je mu kwato haƙƙin mu. Abin ya kai mu a ce ya isa yanzu. Abin ya kai mu ya ce a dama na ce in na zo gaban ka zan gabatar da waɗannan abubuwa. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda na faɗa a Bauchi, suna ta haɗa mu, aƙida ta haɗa mu. To tun da waɗannan abubuwa sun haɗa mu, abubuwa na furu'a wala bai kamata su raba mu ba. Amma wanda ya ce yana da abin da fi Alƙur'ani, wannan mun rabu da shi asalan, ba mu tare da shi, ba mu tare da shi. Wanda ya ce yake zagin su Abubakar, su Umar, su Usman, wannan ba mu tare da shi, ba mu tare da shi, ba mu tare da su. Don khilafin ɗinmu da su jazari ne, asali ne, ya shafi aƙida, kuma aƙida ba saɓani a kanta. Sai sa ma duk saɓanin da su Imamu Malik, su Imamu Sha, Imamu Abu, ba za su yi saɓani kan tauhidi ba. Duk saɓanin su kan furu'a ne. Don tauhidi amrun ne tauƙifi, daga wurin Allah yake. Allah ya ce, annabi ya ce, ba saɓani a kai. To alhamdulillah, duk mai kira zuwa ga sunna za ka samu ba mu saɓani akan wannan ba. To tunda ba mu saɓani akan wannan ba, za mu yi soyayya akan wafiya ba ne. Malam, ya haƙuri.
Jagorancin nan da
kake yi, Allah ya ƙara maka ɗaukaka. Allah ya sa kuma a ƙarƙashinka ƙasar nan ta haɗu. Yau da farfesosi da doktoci suna ƙarƙashinka. Idan wani ya ce dan yana da wani mukami na farfeso ko na dokto bai yadda da abin tafiyan da kake ba ko nuna girman kai, sai Allah ya jarrabe shi. In muka dubi Abubakar da Umar, ba sa daga cikin wanda ake irga su cikin huffaz haddace Qur'ani, amma su waye khalifofi? Tun mahaddatan Qur'ani suna ƙarƙashin su, ba sa ƙarƙashin su. Mala, Allah ya saka maka da alheri. Wani abu guda wanda zan faɗa, Allah ya sa kar ya zama maka jarrabawa, ya zama ƙarin ɗaukaka: kyakkyawan ɗabi'a. Ina ganin da kyakkyawan ɗabi'an ka shi ka ita ta mana nan.
Da shi kake jawo mu. A cikin Qur'ani Allah bai yabi manzon Allah da yawan ilimi ba, bai yabe shi da yawan kuɗi ba, bai yabe shi ɗabi'a. Innaka la'ala khuluqin azim. Da ɗabi'a Allah.
Junanmu, mu karantar da al'ummarmu, mu rikide gaba ɗaya mu zama security. A gaya wa sojoji musulmi su zama security, a gaya wa 'yan sanda musulmi su zama security, a gaya wa maluma musulmi su zama security, a gaya wa manoma musulmi su zama security, a gaya wa 'yan kasuwa musulmi su zama security. Da ikon Allah jefa bom ya ƙare. Ranar yi wa kafiran nan masu kawo mana hari kamun kaza kuku, da ikon Allah ya kusa. Allah ya ba mu kyakkyawan mafita. Yadda kuka zo lafiya, ina tawali'u da ladabi ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Allah mai da kowa gida lafiya, ya sadu da iyalansa lafiya, da mu da ku muna waɗanda Allah ya wa rahama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jama'a, assalamu alaikum. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Na tafi na dawo. Maganganun malam gaskiya sun daɗa tayar da wani shi'uri. Akwai magana da ya faɗa guda biyu kama na farko maganan kwaɗayi. Wallahi kwaɗayi shi ya halakar da mu. Malam, yana gidana lokacin da ya zaɓe na 2011, abin da aka yi min ta yi naira miliyan 200. In ba da akawun ɗina in saka, Allah shi ne shaida. Na kira ɗalibi na, na ce ka zama shaida. Ya ce wannan kuɗi kan menene? Aka ce ina so in goyi bayan tafiyan da ake ne kawai. Miliyan 200. Na ce to Allah ya sauwaka. Wannan jarrabawa na ce ta bana buƙata. Malam, kwanan nan ma dab da zamu ta azumin nan akwai kuɗin da aka kawo miliyan 4. Wanda da ban san ban yarda da su ba, na ce a mai da su. Wallahi malam, da mu rage kwaɗayi za mu yi aiki ma addinin nan. Kamar da ka faɗa, wallahi kwaɗayi ya sa muke zo da mutuncin mu ake amfani da mu. Wadda kuma ka ce Mutumin da ya ce da a zaɓi ɗan izala gara a zaɓi wanda ba musulmi ba, kace kuɗi aka bashi. Malam, ai haƙuri, akwai littafi zai fito kwanan nan. Akwai wani lauya musulmi da ya taso daga Kano yake gaya min cewa an yi wani documentary, duk lauyoyin Najeriya suka haɗu, matsayin kowane malami da kowane ƙungiya, irin role ɗin da suka yi playing a tasowar matsalar Boko Haram ɗin nan. An kasa malamai kashi uku. Akwai wanda sun yi magana, akwai da sun ja baki sun yi shiru, akwai da sun yi banga-banga, sun bugi jaki sun bugi taiki. To da suka zo shi kan wannan malami da yake ce a zaɓi musulmi gara zaɓi kirista, suka ce abin da gwamnati ta bashi 6.6 biliyan naira, kuma yana na a rubuce zai fito. Wala Allah sawaka.
Madalla, a ba da banza ba ake daga gidaje da hotel a ce malamin da baya da sana'a ya sai hotel miliyan 700. In ka ji wane ba a bakin banza ba. Allah sauke ku lafiya.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Tabbas maganar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin gaskiya ce, yanzu kwaɗayi shine abin da ya fara kassara al'ummarmu da malamanmu. Don ba kowane malami ba ne zai huce wannan tarkon a yanzu, a ce a jefe shi da naira miliyan 200 amma ya ƙi karɓa. Da wannan muke cewa Allah ya ji ƙan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya kai haske kabarinsa. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Sannan ku bayyana mana naku ra'ayin. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.